So assalamu alaikum, barkamu da zuwa tashar MK Crypto Industry. So abin da yake akwai shine a dangane da PAWS, kamar yadda muka sani an fara pre-market nasa. But kuma pre-market ɗin ya sha bamban da na exchanges kamar Bybit da KuCoin da kuma Gate.io. Wanda price ɗinsa a Gate.io ya fito a price ɗin Gate.io ya fito a 0 0.0014. Shine price ɗin da ya fito a Gate.io, ya fito a 0.0014. Sannan kuma a Bybit price ɗinsa ya fito a 0 0.00049 ne. Yanda tunda yanzu kun ga ya kai wajen process, a haka ya fito a price ɗinsa a Bybit. Wannan su Bybit dama kusan su ne 'yan wahala. In ba haka ba ya za ku sa mutane wannan price ɗin? Ga price ɗin da wannan yanzu price ɗin KuCoin fa ya ninka price ɗin Bybit kusan sau 10 fa. Sakamakon su KuCoin kai. KuCoin price ɗin da ya fito a price na 0.006. Shine price ɗin da ya fito da shi a cikin KuCoin. So wannan price ɗin za mu yi amfani da shi ne wajen lissafa mu gani shin ya abin da za mu samu zai kasance, shin dala nawa za mu samu idan har ya kasance an yi listing nasa a wannan price ɗin. But amma abin zai wuya a listing nasa kamar yadda muke gani na gaya muku yanzu. Idan kuka yi la'akari da wannan price ɗin na PAWS na Bocan, ba da wannan price ɗin ya fara ba. Ya fara price ɗin da ya kama kusan nan, kun ga nan ya fara da price ɗin 0.0049. Kun ga ya kai har yanzu har 65 ya kai, wanda haka ma dai kasuwar dan ta ɗan ja baya ne, tana plus 3%. So it's possible ya iya ninninka haka saboda akwai coins da yawa da aka yi mining wanda pre-market ɗinsu ba ɗaya bane da price ɗin da ya fito da shi, amma akwai wanda da market ɗin pre-market da shi aka yi listing. So muna sa ran cewa PAWS insha Allahu zai tashi sosai da sosai fiye da tunaninmu, kuma za a samu alkhairi a ciki. Daidai mun sani cewa duk coins ɗin da aka yi baya mun yi su ne a cikin Ton blockchain, wanda mutane sun ce Ton blockchain wai ba blockchain ne da za a zo a ce gashi gashi ba. So gaskiya kamata dai mu sani har yanzu ba a tarihin mining babu wani blockchain da ya bada kuɗin da Ton blockchain ya bayar, inda a ɓangaren mining ne. Duk wani wanda zai magana suna magana ne akan abin da ya shafi, suna magana ne akan asalin abin da ya shafi holding. So a holding ne Ton blockchain gaskiya abin nasu is too off. So abin da yake akwai shine yanzu za mu je mu gani ce abin da za mu samu a price ɗin da ya fito a kowane exchange ya zai kasance. Za mu shiga calculator mu gani yanzu. So za mu shiga calculator. Price ɗin da ya fito a Bybit, wanda kusan su ne 'yan wahala ko in ce ɓarayi, tunda price ɗin gaskiya ya yi kaɗan. Ya za a yi a ce an fito da shi a wannan price? Wannan price ɗin ya kasance 0.000449 shine price ɗin da ya fito. Hakan fa shi ke nuna idan kana da guda 5,000 za mu idan kana da PAWS guda 5,000 wai za ka samu dala 2 fa, abin da suke nufi fa kenan. Haka idan kana da guda 10,000, idan 10,000 wai dala bai ma kai dala 5 ba abin da aka samu. So gaskiya zai wuya ya fito a wannan price ɗin. Price ɗin is too low wanda ya fito a Bybit kenan. To sai kuma price ɗin da ya fito a Gate.io, wanda a Gate.io price ya fito a 0.00 014, sorry, 14. Wannan shine price ɗin da ya fito a Gate.io, wanda idan kana da guda 5,000, guda 5,000 za ka samu dala 7. Wannan shi ma abin gaskiya is too low. Haka idan kana da guda 10,000 za ka samu dala nawa? Dala 14. Gaskiya abin ya yi low. Sai kuma price na KuCoin, wanda price ɗinsa ya fi kowanne kyau, shine ya fito a 0.006, sorry, ya fito a 0.006, 0.006. So idan kana da 5,000 a 0.006 price ɗin KuCoin kenan, za mu ce times me 5000 shine yawan PAWS ɗinka, za ka samu dala 30, wanda dala 30 yanzu a kuɗinmu na Najeriya in ka lissafa 15 times 30 za ka samu naira 45,000. Haka ma idan kuma kana da guda 10,000, 0.006 times 10,000, aha, sorry, times 10,000, hakan shi ke nufi da cewa za ka samu dala 60, wanda dala 60 abin da zai kama kuɗinka Najeriya kusan naira 90,000. So kaga ko a wannan price ɗin ya fito zai dai gaskiya bai kamata a ce mun ɗora PAWS wani buri da yawa ba. Wasu sukan ce wai PAWS ba zai daraja ba, wai har wani yake la'akari da cewa wai ba a Ton blockchain yake ba. So ya kamata mu dinga tuna cewa har yanzu ba blockchain da ya ba mu kuɗi da ya kai ya Ton. So Solana ne, ba mu san me za su yi ba. Sai mu yi haƙuri mu jira a listing, amma muna sa ran insha Allah wannan price ɗin zai kai haka, wanda idan kana da guda 10,000 Za ka samu dala 60. Wannan shine ƙarshen fatan da muke akan wannan PAWS. Wannan shine. So in dai ka bi kowane price, kowane price ya kai, in dai ka kai ka ɗauki price ɗin, za ka yi times da yawan abin da kake da shi. Haka kana kallon sa a pre market yana ƙaruwa, ka zo ka lissafa, za ka dinga gane abin da za ka samu. So wannan dai shine, babu wani hanya mai wahala ta samun sa. Assalamu alaikum. Sannan wanda ke buƙatar bidiyon yadda zai biya trading ko ya siya shi wannan PAWS ɗin, kamar yadda yake akwai, zan mana insha Allah zan mana bayanin yadda tsarin shi wannan pre market ɗin yake. Shin idan ka siya baka shi za a yi, ko kuma jinkirta ma za a yi, ko kuma a lokacin da ka siya za a tura mana? Zan yi mana bidiyo yadda kowa zai bi, domin in kana da sha'awar ka siya, musamman ma ga wanda ba su samu allocation nasu ba ko ba su yi mining ba. So idan wannan shine zuwan ka farkon zuwan ka wannan tashar, ka daure ka danna mana subscribe da ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar maka. Wannan shine alfarmar mu. Sannan kai mana comment ko da don ne, kai mana liking. Assalamu alaikum, ni ne naku MK.